Ran Kashim Shettima, kar ku cuce shi, kar ku zuga shi, ku ce ka zauna kar ka yi aiki. In ka yi aiki ka taimaki shugabanka, in kai masa haka ka ci amanarsa. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ranar da na je gidan Tinubu ya tashi ya ce mun, "You sacrifice your life for us." Na ce ni dan Allah ne. Ya ce Allah mun albarka. Na ce amin. Sai na ce dan Allah shugaban ƙasa, Allah ya baka ƙasa. Na ce da Allah ka riƙe ƙaninka Kashim Shettima, kar mu ji kanku, kar ku kama faɗa. In kuka je kuka kama faɗa ba ku gode wa Allah ba. Ya ce insha Allah, insha Allah. Lokacin da nake faɗa ba Kashim Shettima a gun, ba Gbajabiamila a gun, ba Nuhu Ribadu ma a gurin, sai da aka ban mu da shi. Na ce masa ka riƙe ƙaninka da kyau, mutanen banza za su yi ƙoƙari su zo su raba ku, domin duk wani kafiri ya goyi bayan Muslim Muslim, in ba irin kafiran amana da suke son Najeriya ta zauna lafiya ba, sauran sun goyi bayan Muslim Muslim, suna son ta ci nasara. To tun da Allah ne ya kawo Muslim Muslim, ya Allah ka tausayawa Ahmad Bola Tinubu, ya Allah ka tausayawa Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir, ya Allah ka tausayawa musulmin Najeriya, ya Allah ka tausayawa musulmin Falastini da na ko'ina. Allah ka tsare mana gwamnatin Muslim Muslim, su yi aikin Islam, su yi gaskiya, su riƙe amana, su cika alkawari. Ahmad Bola Tinubu da na gaya masa, na ce ka riƙe shi da kyau, ya ce ya yi alkawarin Allah ya wallahi tallahi lokacin babu Kashim Shettima a gurin. Na ce to ka gani ni bana dogon magana, zan koma gida. Tun yanzu na ce yaran suka ce akwai abinci za a dafa, na ce a ƙoshe na zo. Abincin manya in ka matsa kai kana cin miya ka ta kuka, wani abinci aka baka mai yayi mai ba sai cikin ka ya ɓaci ba. Na fito zan tafi, ashe mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi yana can da rukuninsa, sai waɗansu ɗan gagani akara makalla ga mataimakin shugaban ƙasa can, ya kamata ka bi ta wajensa ku gaisa. Na ce a ni na zo zan gaida shugaban ƙasa, da Allah ku ce yayi haƙuri zan yi gida. Gashi nan ai ba nisa ba. Na ce ku ba shi haƙuri. Da aka zo aka ce ai zai tafi, sai kawai shi Kashim Shettima sai taso, sai na ga mobile a guje da shugaban mataimakin shugaban ƙasa na sauri. Na ce a to da ina zo na mota sai ce to ku buɗe min ƙofa, ni ba zan ja da manya ba, ba zan sauka. Ya waƙa sauka ya zo muka gaisa da shi. Na ce Allah ya taimake ku, ya ce Allah taimake ka, ya ce ka riƙe mana amana, ba mu da kamar ka a Najeriya. Ji shi, ji shi, ya ce ka ba da ranka domin mu, kuma bai ji lokacin da Ahmad Bola Tinubu yake faɗa ba, lokacin suna tare ne. Gaskiya ba ta canjawa. Sai na ce to kaga ga Ahmad Bola Tinubu, dan Allah ka riƙe shi da amana, duk abin da yake na munafunci kar ka yadda kar ka shiga. Ya ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda. Na ce to mu mar addu'a, muka kamar yadda na yi wa shugaban na ma addu'a. Shikenan kawai na zo na shigo mota sai gida. Kun san dai ba gidadawa ba ne, mun yi sa'a za su ji wannan wa'azi. Haka ne ko ba haka ba? Kana tsammani ba mu yi haka da su ba zan iya faɗan haka? To jama'a, Allah ka Kiyaye mu daga sharrin munafukai. Suna nan suna yaƙi wai sai sun raba Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima. Kada Allah ya ba su sa'a. Duk wanda yake yaƙin ya raba shugaban ƙasa da mataimakinsa, Allah ya dakanta shi, Allah ya tona mar asiri, ko da matar shugaban ƙasar ce. Yanzu zaman wayannan mutanen lafiya a gurinmu ba shine alheri ba. Wallahi tallahi, abinda Ahmad Bola Tinubu yayi a ɗan kwanakin nan, ina tsammanin gwamnatin wani da wani sun sauka ba su iya yi ba. Ya ji labarin wace da sata, ya ce ministan nawa aka ce, ya ce soke ta. An yi ko ba a yi ba? Wane ma ya yi, wane ma ya yi, wane ma ya yi. Ai ba su yi ba, in ji ku.